الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه عليهم رضوان الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a musulmi, mu yi ƙoƙari mu natsu. Mun karanta Alƙur'ani ne mu gani ko za ku yi shiru. A bayan can, Allah na cewa, "Wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu." Shi yasa muka karanta Alƙur'ani. Mu gani ko mun daga daga darajar Islam mun kai imani. Shi muka ga har yanzu ana nan ana hayaniya kamar an zo kasuwa ne. Alhali kuma masallaci aka zo a ambaci Allah, a ambaci bayin Allah. A samu samari waɗanda suke harkar abi a nuna ma jama'a saboda Allah, a bayan nan a yi shiru, hayaniyar da ya yawa. Ba mu sani ba matan ne ko samari ne ko su wane ne dai, a yi ƙoƙari a yi shiru saboda a saurari zancen Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Alhamdulillah, shekara ta sake kawo mu, mun zo za mu yi taro na tunawa da ranar haihuwar Maulana a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka haife shi shekara 116 da suka wuce a kalandar mu na kamariya. Shekara 116 da suka wuce, Allah ya sa ya bayyana a wannan duniya. An ce mu yi magana game da faida. Menene hakikanin faida? Zancen da za mu yi ɗan kaɗan ne, saboda lokaci ya tafi. Mu ma kanmu kun ga mun yi jinkiri, wa fi ta'khiri khairu. Ko yaushe ka kuma ga jinkiri ya zo, akwai alkhairi a ciki. Ba mu iso nan ba sai ƙarfe 12:30. Kaga ba mu saba haka ba, 11 dai duka muna nan. Amma wata lalura ta ɗan tsare mu, mun iso nan 12:30. Kuma abin da muka ji ya faru, aka ga bai kamata mu tafi ba kuwa. Haka Allah ke yi. Saboda haka, mu natsu jama'a, mu ɗan ji magana kaɗan, ka san ga abin da na samu kaɗan wanda na tafi da shi gida. Faida, abin da ake Ce mafaida, Larabawa na cewa fada ya fidu faidan wa faidanan idza sala. Idan an ce faida, fada ya kwarara, ruwa ya cika a cikin kwano ko ankwara ko rafi ko kogi, ya malala ya kwarara. A lugha shi ake ce mafaida a lugha. A istilahi kuwa shine faidanul ulum wal ma'arif wat tajalliyat al ilahiyya, shine ilimi ya kwarara ko ina, sanin Allah ya kwarara ko ina, asraran Ubangiji ya kwarara, tajallin Ubangiji ya kwarara. Wannan shine abin da Allah ya sanya ya faru a hannun Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda zuwansa ya sa ilimi ya kwarara ko ta ina, mahaddata Alƙur'ani suka yi yawa, malumma suka yi yawa, masu neman ilimi suka yi yawa, ko dai yawa ya kwarara, zahiran wa baɗinan. Zahiri dai kowa na ganin irin ilimin da ke bayyana na zamani, kowa kuma na ganin irin abin da ke gudana na ƙoƙari da ake yi na ilimi na addinin Musulunci wajen haddan Alkur'ani da neman ilimin kansa da tabbatar da shi, sauran aiki da shi. Wannan shi ake ce mafaida. Addinin Musulunci da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, ya zo ne da abubuwa guda uku: al-Islam, al-iman, al-ihsan. Waɗannan abubuwa guda uku su ne addinin Musulunci, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jibril da ya zo yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi game da Musulunci da imani da kuma ihsani. Shine Ibn Ashir yake cewa: amma ihsan fa qala man dara an ta'budu Allaha ka'annaka tara, in lam takun tarahu innahu yara, wad-din ذي الثلاث خذ أخلاقها. Islama ne kowa ya san Musulunci, wanda ya karɓi kalmar shahada, yake sallah tare da mu, yake azumi, ya samu kuɗi yana zakka, Allah ya hore masa kuma ya samu yayi hajji, sunansa musulmi. To kowa kuma ya san musulmi, wanda duka gan shi yana sallah, ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, musulmi. Sai imani, martaba ta biyu kenan, tilas za a ɗaga zuwa ga imani, mutum ya zama ya samu imani, cikakken imani da Allah, yadda da Allah. Sa'an nan imani da mala'iku da manzannai da littattafan Allah da ranar lahira da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa, duk mu tabbatar daga Allah ne. Sa'an nan mutum mumini a koda yaushe a shirye yake ya ji mi Allah yake son a aikata ya aikata. Mumini ko da yaushe a shirye yake ya ji mi Allah ya hana kada a aikata ya daina. Wannan shine mumini. Qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Larabawa kauye suna ce da kai mun imani, mun imani. A'a, ka ce da su ba ku imani ba, ku dai ku musulmi ne, ko musulunta, ku musulmi ne, amma imani kan bai shiga zukatan ku ba tukuna. Sai imani ya zauna zuciyarka, kana karɓan zancen Allah, kana karɓan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce Allah ya ce ayi kaza, ala ra'as wal ayn. Manzon Allah ya ce a bar kaza, ya ce ayi kaza, ala ra'as wal ayn, ka ji ka karɓa. Allah ya ce a bari, ka bari. Manzon Allah ya ce a bari, ka bari. To in ka kai wannan matsayi, to ka zama mumini.
Ka tashi daga wancan daraja ta farko, ka zo wannan daraja ta biyu. Ka zo daraja ta biyu, wanda kowa kuma ya duba ya sani. Akwai wani musulmi ne a yanzu haka yana nan gindin dara, ko yana buga dame ko dudu ko irin na kirgawa da tsakuwan nan, yana nan yana yi. Amma lokacin sallah kai dai ya je masallaci ya sallah ya komo ya zauna. Yaya ake sallar bai sani ba, bai iya karanta Fatiha ba, kai hatta ta da iqama mai kyau musulmi in ka ce da sai gagare shi, ko bai damu da ya koya ba. To wannan sunan shi musulmi. Mumini kuwa yana sauraro ne ya ji mi Allah ya ce a aikata, ya aikata, mi Allah ya hana, ya hannu. Wannan mumini kenan. Ko da shi zaka ga imaninsa yana karuwa, ko da shi zaka ga imaninsa yana karuwa. In ji Allah, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ko da shi aka karanta musu ayoyin Alqur'ani, sai ka ga wannan ayoyin nan sun ƙara musu imani. Wannan mumini kenan. Kaiwa wannan matsayin fa yana da wuya. Kafin ka daga daga musulmi har ka zo ka zama mumini fa abu ne mai wuya. Yana da wuyan gaske, yana da wuyan gaske. Lallai ne sai ka zama mai bin umarni, lallai ne sai ka zama mai jin hani. Allah na cewa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi ma'abota umarni daga cikin waɗanda Allah ya ɗora lamarin iko a hannunsu, ko malumman ko masu aiki da iliminsu, ku bi umarninsu. Wannan bin umarnin nan shi ke sa mutum ya zama mumini. Saboda haka mu yi ƙoƙari har yanzu muryar dai ta ɗan sauka ta ƙara sauka don mu zama cikakkun muminai. Mu zama cikakkun muminai, ba musulmai kawai ba. Sai martaba ta uku, al-ihsan. Al-ihsan, kyautatawa. An ta'budu Allah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yara. Shine ka bauta wa Allah a kamar kana ganin shi. Idan martabanka bai kai haka ba, to ka bauta wa Allah a shi yana ganin ka. Bauta wa Allah a kamar kana ganinsa shi ne kamar mutum ne wanda yake mai ido, yana zaune gaban malaminsa ko gaban shehinsa. Kaga yana ganin shehin, shehin na ganinsa, yana ganin malaminsa, malaminsa na ganinsa. Ladabinsa daban ne, don ya san in yi kuskure malam yana ganinsa, shi ma yana ganin malam na ganinsa. Ka annaka tarahu kenan. In lam takun tarahu fa innahu yaraka, kamar makaho ne a gaban malaminsa. Kaga shi baya ganin malamin nan, amma yana surantawa a zuciyarsa malamin nan yana ganinsa. Saboda haka zai yi ladabi gwargwadon nasa ladabi. Zai iya yi wani abu akan ya ɗan rafkana, kamar malam na ganinsa, don baya da idon da zai ga malam. To wannan shine in lam takun Samun huduri, hankalinsa na zuwa cikin sallah, yana jin Allah na ganinsa tun daga farkon sallah har karewar sallah, ko da yake yana da wuya, amma mafi yawa yana samun haka. To a wajen sallah ma wannan abin zai bi shi. Shine Allah ta'ala yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah tana hani ga barin munanan ayyuka, tana hani ga barin abin da shari'a ke ki. Amma fa tunawa da Allah fa, tunawa da Allah, tunawa da Allah a cikin sallah da a wajen sallah ita ce akbar, abu mafi girma, lubbun lubbi kenan, lubbun lubbi. Wannan shine tarbiyyar da Sheikh Ibrahim ya zo ya tarbiyyantar da mu, ko mu ce da maluman sufaye tun daga Imam Junaid har zuwa ƙasa, suke ƙoƙari su jawo mu, mu zo kusa da Allah, mu zo kusa da Allah, mu zo kusa da Allah. Ko da yaushe in ma ya gagara a cikin sallah ne ya zama muna kusa da Allah. Da ka ce Allahu Akbar, lallai zuciyarka ta tabbatar Allahu Akbar, ka zo gaban Allah, kai ba kowa ba ne, kai ba bakin komai kake ba, kai kaskantaccen bawan Allah ne. Ka duka, ka kaskantar da kanka gare shi, shi madaukakin sarki, ka dago, ka nuna masa girmansa, shi kadai ne mai girma. Kai mafi darajar gaba a cikin jikinka fuskanka, wanda ta tara komai da komai, ga ta nan za ka ajiye ta a ƙasa saboda Allah. Allahu Akbar. Kaga ka nuna iya matuƙar kaskantar da kai ga Allah. To ba ka duka ka tashi, kai sujada ka tashi Allah ke buƙata ba, a'a, aqimis salata li dhikri, ka tsayar da sallah saboda tunawa da ni Allah. Tunawa da Allah, tunawa da Allah ita ce muhimmiyar lamari, ba sallah kawai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa da yawa mai sallah baya da komai a cikin sallarsa illa ushurha, sai dai ushuru, kashi 1 cikin 10, gwargwadon yadda hankalinsa ya zo wurin Allah kenan. Wani kuma tusu, kashi 1 cikin 9, wani tumun, kashi 1 cikin 8, wani subu, kashi 1 cikin 7, wani sudusi, kashi 1 cikin 6, wani humusi, kashi 1 cikin 5, wani rubu'i, kashi 1 cikin 4, gwargwadon da hankalin ka zo wurin Allah. Wani sulusi. Wanda ya yi ƙoƙari, wanda ya yi ƙoƙari har ya samu rabi, har ya samu rabi, rabi na wajen Allah, rabi duniya ta kwashe shi, sai mu ce ya yi ƙoƙari, yana cikin mazaje. Amma abin da shari'a take son ka, tun daga kabbara har sallama, hankalinka na wajen Allah. Ya za a yi wannan ya samu? Ya za a yi wannan ya samu? Sai lallai ne ta'alluki da bayin Allah, su ja ka su koma da kai zuwa ga Allah, su sa ka manta da duniya, ka watsar da duniya da abin da ke cikinta, tabbata kai ba komai ba ne, kai ba kowa ba ne. Allah ya halicce ka min ma'in mahinin, daga ruwa wulakantacce, ba bakin komai kake ba. Allah nan ya rene ka har ka kai inda ka kai, har kai ƙarfi, ya kamata ka bauta masa bautawa na gaskiya, ya kamata ka mai da hankalin ka a wurinsa. To yau muna tambaya, shin ire-iren waɗannan ayyuka da bayin Allah suka yi, bayin Allah sufaye da suka zo da wannan ɗariƙu don su ja mu zuwa ga Allah, ka Zauna ka yi zikirin Allah, ka goge zuciyarka. Manzo Allah na cewa bi kulli shay'in saqala wa saqalatul qalbi zikrullah. Komai na da abin da ake goge shi da shi. Yanzu idan kana da madubi, in madubin nan ya yi dauda, akwai irin kyallen da za ka goge madubin nan da shi. Idan kuwa kana da silba ko tukunya, sai tukunyan nan ta yi dauda, akwai abin da za ka goge ta da shi, ba da wanda kake goge madubi da shi ba. To ashe zuciya ma in ta yi dauda, abin da ke goge ta zikirin Allah, zikirin Allah, zikirin Allah, zikirin Allah, zikirin Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan ita ce ke goge zuciya. Sai bayan Allah dukkan masu ɗarikun nan suka ga abin da farko za ka yi ka goge zuciyarka shine istighfari. Ka kama istighfari, ka yi istighfari da yawa, saboda Allah goge maka zunubanka. In aka goge maka zunubanka, zuciyarka za ta samu shiga halarar Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Kullum manzo Allah ya ce sai na yi istighfari so 70, a wata riwaya ma sai so 100, saboda yakan ga kamar inda yake yau jiya yana baya, yau ya daga, kamar laifi ne a wurinsa. Dole kullum yana istighfari so 100. Bayan istighfari ba abin da zai sa Allah ya kwararo maka rahamarsa sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za ka yi rahamar Ubangiji ta kwararo kanka fiye da salati ga Annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'ikunsa suna yi wa Annabi salati, sai Allah kira mu mu'minai, ba musulmi ba, mu'minai, mu yi wa Annabi salati. Bayan ka yi wa Annabi salati, Allah zai maka salati. Man salla alayya wahida sallallahu alaihi biha ashara. Wanda ya mini salati ɗaya, Allah zai masa 10. Wanda ya mini 10, Allah zai masa 100. Wanda ya mani 100, Allah zai masa 1000. Wanda ya mini salati 1000, to da kafaɗa ta da kafaɗansa haka za su yi gogayya a wajen shiga aljanna. Wannan salatin Allah ɗaya gare ka, bawan Allah, ba ƙaramin magana ba. Sa'an nan ka shiga fadar Ubangiji, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bayan Allah ba sun kawo wannan ne don mai da shi waƙa kawai ba. A'a, akwai manufa, akwai manufa, akwai inda ake son mu kai. Amma sai mu tambayi kanmu, tun daga ake ɗarika har Sheikh Ibrahim ya zo da faida, aka zo kusa da Allah, ina muka kai? Sai mu tambayi kanmu. Abin da za mu gano shi ne kawai wasilatun ce bila gaya. Abin da muke kai wasila ce ba mutuka, alhali ba abin na da gaya. Fafirru ila Allah, zuwa ga Allah. Ko me Allah zai faɗa? Zuwa ga Allah, aje zuwa ga Allah. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-malaika alla takhafu. To ai har yaushe muka kai ga Allah? Mun daɗe, wasu sun kai shekara 50, wasu sun kai 60, wasu sun kai 70 suna ɗarikan nan. Shi mu tambayi kanmu, ina muka kai? Shin mun kai ga aya ko har yanzu muna tsaye waje ɗaya? Jawabi, har yanzu muna waje ɗaya, har yanzu muna fa waje ɗaya. Misalin mu shine idan ka shiga mota, idan a garin nan kake, ka shiga mota daga gidanka, ai akwai haya ko akwai inda ka nufo, almarkaz, wannan jami'a, wannan jami'a.
Masallacin Juma'a da Almarkazi, ai nan ka nufo ko? To in ka shiga motar sai kana tsaye waje ɗaya, za ka kai wannan wajen? Jawabi: la, ba za ka kai ba. Ba za ka kai wannan wajen ba. Idan wani gari ne kamar da muka taso daga nesa, sai muka shiga mota, sai motar na waje ɗaya, za mu kai nan? La, ba za mu kai ba. To ƙoƙarin bayin Allah duka aya wa anna ila rabbikal muntaha, inda za ka tuke ɗin nan a wajen Ubangijinka. Ya za a yi kafin ka kai la ilaha illallah nan ka tuke zuwa ga Ubangijinka? Misalin jama'a, misalin sai ya zamo kamar mota ce in ta gaza. Mutum na da mota, ana nan ana nan, motar nan gyare-gyare har ta zo ta gaza, sai a ce wa an ɗora ta kan turmi ko? Za a ɗora ta kan turmi ko a kawo su duwatsu a ɗora ta a kai a ciccire tayoyin nan a yi amfani da su. Motar nan ta ƙare aiki? Ta ƙare aiki? A ta ƙare aiki a wurin kai babba, amma ba ta ƙare aiki a wajen yara ba. Abin fahimta ne.
Na'am.
Kai babba ne yanzu, tun da motar ba ta iya tafiya, ta ƙare aiki a wajenka.
Na'am.
Amma a wajen yara kan ba ta ƙare aiki.
Na gode.
Kullum sun tashi su zo su shiga, akwai direba, ya riƙe sitiya, ya tada inji, ya taka. In yana nan kuma shi ne za shi Ankara. Ya ta takawa, ya ta takawa, ya ta takawa, fasinjoji sun shiga har a to an kai Ankara, kowa ya sauka, kowa ya sauka, sai a sassauka. Idan mu da muke kankara ne za shi Kumashi, a yi ta takawa, a an kai Kumashi, shi kenan kowa ya sauka, sai kowa ya sauka. Ai, ku komo, ku komo ku shiga, za mu koma gida, ku komo za mu koma. Sai a komo a shiga, sai direba ya ta tuƙi, ya ta tuƙi har. Dan Allah jama'a, ina suka kai? Ina suka kai? Ba inda suka kai. Wasila ce bila gaya. Ga hanyar abin da za a bi a tafi, amma ba inda aka kai. Ana waje ɗaya. To ni a ganina har yau muna waje ɗaya. Har yau muna waje ɗaya. Har yau muna waje ɗaya. Ma dama muna son mu yi taraki, mu hauhawa, mu yi ta tafiya har mu tuke zuwa ga Ubangijinmu, lallai ne sai mun sake shiri. Sai mun sake shiri. In mun zauna zikirin Allah, mu san mun zauna ne mu yi zikirin Allah. Amma mun zauna zikirin Allah, an zauna da'ira. Kowa idonsa na yawo. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa. Jama'a, za mu kai ko'ina? An zo la ilaha illallah, an samu abin hawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun san ko wanda muke kira kuwa? Mun san wanda muke gabansa kuwa? Da haka, wallahi ba inda za mu kai. Da haka, ba inda za mu kai. Sai mun zauna bi khushu'in wa khudu'in wa tawadu'in wa tadhallul. Sai mun zauna da kaskantar da kai. Mu kaskantar da kanmu. Mu mai da hankalinmu cikin abin da muke faɗi. Ya Allah, ina roƙon gafaranka, ka gafarta mini ya Allah. Kai ne wanda babu wani Ubangiji sai kai, rayayyen sarki wanda ke tsaye da tafiyar da dukkan lamuransa. Ya Allah, ka yi wa Annabi Muhammad salati. Hankalinmu na ciki, hankalinmu na ciki, kawunanmu na ƙasa, ba muna kalle-kalle ba. Mun zo la ilaha illallah, kai La ilaha illallah, kai la ilaha illallah, la ilaha illallah so 1000 ba hankalinka a ciki. Ka samu la ilaha illallah guda ɗaya wanda hankalinka ke ciki, ba a kwatanta shi da wancan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbi, mukhlisan ya ce ba a zuciyarsa ma la ilaha illallah, har ya faɗi haka sau 100, babu wani ɗaya wanda zai yi aiki a wannan ranar wanda aikinsa ya kai na wannan mutumin, sai dai illa ahadun qala mithla ma qala aw zada, sai dai wanda ya faɗi misalin abin da ya faɗi ko ya yi ƙari. To manzo Allah da zai faɗi la ilaha illallah sai ce ba mukhlisan, lallai ne sai mu yi la ilaha illallah da ikhlasi, sa'an nan za mu samu taraki, mu gyara zukatanmu, mu zama bayin Allah. Idan ka zama bawan Allah, idan ka zama bawan Allah, za ka ji mutum ya yau ba za mu yi zancen tarbiyya ba don ba lokaci. Za ka ji mutum ya ce ya yi tarbiyya, ya san Allah. A baka san Allah ba, baka san Allah ba, baka san Allah ba. Wanda ya san Allah ba, wanda ya san Allah har ya yi usuli ya kai inda ake nufi, ba abin da ke damunsa sai Allah. La ya hukumu illa Allah, ba abin da ke damunsa sai Allah. Idan mutum na takaman ma'arifa, yana takaman sanin Allah, yana takaman shi almajirin Shehu ne, ya san Allah ya bi, kai ne inda za ka sani shi bawan Allah ne ko shi ba bawan Allah ba ne, sai ran da ka sha shi da mari ko ka zage shi, ya ce alhamdulillah, na gode ma Allah da ya turo wani bawa ya zage ni. To ran da ya fara hawa hanya. Amma kai da baka karɓa, in wani ya maka sai ka dube shi, baka san ni ba ne, baka san ni wane ne ba ne, kai ne wa? A shi da har yanzu kana nan ke, a har yanzu kana nan. Allah da zai nuna mana wusuli ya ce mana, da Allah zai nuna mana yadda wusuli yake, ya ce mana, ya ce falan mara ainihu akbarnahu wa me wa qatta'na aydiyahunna. Wusuli kenan. Wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. A lokacin da suka ga Annabi Yusufa, suka yi wusuli. Ai ba komai ne wusuli ba, ka manta da kanka, ka yi fana'i a cikin wani abu. Ka manta da kanka, ka yi fana'i a cikin wani abu. To da suka manta da kansu, suka yi fana'i a cikin kyawun Annabi Yusuf. Me Allah ya ce? Suka ga girmansa, suka girmama shi, har wuka na hannunsu suna yanyanke hannuwansu. Bai ce kaɗana ba, waƙaɗana. Bai waƙaɗana. Suna yanyankewa ba. An ga yanke su ɗaya, an ga ji zafi ka bari ko? Suna yanyankewa ne ba sa jin zafi. Saboda sun yi wusuli, sun yi fana'i. Yaushe ka taba kai wannan wajen? Ka faɗi ni. Da wanda aka shi da kansa ya yanke kan hannunsa da kansa, bai ji zafi ba, ina ga wanda wani ya zage shi ko ya cuta masa. Bayin Allah, muna da hanya fa, hanya na gaban. Wallahi ma za a mun ce faida Ibrahimiyya za mu yi, sai mun tashi mun tsaya, mun yi zikirin Allah da yawa, mun koma mun tuna baya, ka tuna lokacin akwai suluki, akwai wusuli. Wasu sun shiga ne ba su kai ba, suke da yawa.
Wanda suka kai kaɗan ne, kuma kaɗan kuma in ba a yi hankali ba sai a manta. Saboda haka mu yi ƙoƙari komo da hankalinmu, san cewa mu bayin Allah ne, mu mabiya Shehu Ibrahim ne. Ba wanda zai zage ka, ba wanda zai cuta maka, ba wanda zai maka wani abu da zai bata maka rai, ma dama kana tare da Allah. Har ga ranka ya bata, har ga hankalinka ya tashi, to ka manta da Allah. Dama mai manzo Allah ya ce, la yazni zani ko hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Ba yadda za a yi mazinaci ya yi zina yana mu'min, ba yadda za a yi ɓarawo ya sata yi sai ya manta Allah bai ganin sa, sa'an nan ya iya. To mu da muka ce mun zo kusa da Allah, har yau har yau ba mu kai wurin Allah ba. Yana da zafi, yana da ciwo. Mu yi ƙoƙari mu kai ga Allah, kada mu mai da la ilaha illallah nan wake, mu mai da la ilaha illallah nan abin da zai shiga zukatanmu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai da kanka zaka ji shi har a cikin zuciyarka. Daga nan za ka riƙa zuwa ga Allah, za ka riƙa taraki, za ka ga komai kake yi kana tare da Allah. La siyama a cikin sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqulu qawli hadha